Za mu yi muku bayanin sirrin ƙaruwar arziki insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. A malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da 'yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon cewar wannan bayani da za mu yi bayani ne na hanyar da za ka bi arzikinka ya rinka ƙaruwa, ya ta hauhawa, ya ta hauhawa in Allah ya so ya yarda, kuma arzikin naka ba zai yi ƙasa ba bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin idan ka riƙe shi, wallahi sirri ne mai girman gaske, kuma sirri ne mai tasiri akan ƙaruwar arziki in Allah ya so ya yarda. Don wallahi wannan sirrin babu kokwanto a cikinsa bi iznillahi ta'ala. Bi iznillahi ta'ala babu kokwanto a cikin wannan sirrin. Duk wanda ya samu wannan sirrin, yan uwa almajirai da malamai na cikin wannan gidan, da ma dai waɗanda ba a cikin gidan suke ba, ma'ana waɗanda ba su yi mana subscribe ba amma suka ci karo da wannan sirri, to matuƙar Allah ya sa ka samu wannan sirri, dan uwa ka riƙe shi, kada kai wasa da shi. Sirri ne mai girman gaske, mai muhimmanci sosai da sosai. Gashi nan mun ɗora muku shi akan sikirin. Sirri ne na ya basidu. Sirri ne na ya basidu. To wannan sirrin gaskiya za ka sha mamaki idan kai wannan sirri, kamar yadda za mu yi bayaninsa a yanzu. Ɗan uwa, aikin sauƙi gare shi, sauƙi gare shi wannan aikin, amma wallahi sai ka sha mamaki fiye da yadda ake tunani bi iznillahi ta'ala in ka riƙe wannan sirrin. To yanda ake yin wannan sirri, a kullum ana iya yin sa sau biyu ne, kullum sau biyu ake iya yin sa, kuma ba da wani yawa ba. Na farko, ya ba su dai kowa ya riga ya sani ko albasu da suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abinda ake nufi mai yalwatawa, ma'ana mai yalwata komai, mai yawanta komai da komai nasa a wadace yake, a yalwace yake. Yawwa, ma'ana falalarsa tana da yawa, ba ta da iyaka, shi ake nufi da yalwatawa. So sannan kuma adadinsa, wannan abun yana ɗauka, wannan suna yana ɗaukar abubuwa da dama, kuma ba wani yawa gare shi wajen aikatawar ba, domin adadinsa 72 yake ɗauka insha Allahu ta'ala. To amma yanda za ka yi da sallar asuba, in aka idar da sallar asuba sai ka karanta ƙafa 10. Yawwa, in ka karanta ƙafa 10 sai ka tofa a hannunka na dama, sai ka shafe fuskarsa, sai ka shafe fuskarka. To in Allah ya so yarda sai ka ɗauki carbinka ka karanta ya basidu, ya basidu, ya basidu, ya basidu ƙafa 72, ƙafa 72, sai ka tashi ka tafi harkokinka. Bayan ka yi addu'a, in kasuwa za ka tafi kasuwarka, bi iznillahi ta'ala sai ka ga arzikinka yana hauhawa. To amma ɗan uwa, aikin yana da yar wuya kuma ba wuya gare shi ba, domin duk mai nema yana tare da samu. Shi yasa duk wani mai nema baya jin wahalar wai aikata wani sirri, saboda so yake ya samu. Wannan sirrin ana yin kamar kimanin kwana 72 ne ana amfani da shi, ma'ana ana yin aikin kwana 72 za a yi kullum da sallar asuba ka karanta ya ba su kafa 10, ka tofa a hannunka na dama, ka shafe fuskar ka, sannan ka yi wuridin kafa 72. To insha Allahu ta'ala za ka ga Allah tabaraka wa ta'ala yana ta ƙara yalwata maka arzikinka, arzikinka yana ta hawa. Wallahi ba za ka ga dukiyarka tana baya ba insha Allahu ta'ala. To saboda haka ga waɗanda ba su gama ganewa ba ko ba su fahimta ba, akwai namba ta waya da muke ɗorawa, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.